Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Akwai mutane guda biyar sun yi tambayoyi, insha Allah za mu yi ƙoƙari za mu ba da amsoshin nasu. Ku yi abone, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abone zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan za ku danna shi, kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abin zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Na farko, wani bawan Allah wanda bai ambaci sunan shi ba ya ce, menene hukuncin matan da take ce ma mijinta insha Allah yau wuta za ta ƙone ka? Wannan haramun ne, la yajuz, bai dace ba. Wannan la'anan Allah bai ya son shi. In ya zamanto kawai haka ne ba mata komai ban ta faɗi, wallahi wannan abin ba ta yi hankali ba, kanta zai koma ma Allah. Ba mushi wasa kan wannan shari'a kuma ba ta yarda da wannan ba. Kenan kuma mijin ma bai kamata ba shi ma ya mata waɗansu abubuwa wanda bai yi da kyau har ya kai ta da irin wannan maganganu. Kuma ko mijin ma shi ma ya fito ya ce wannan shi ma bai dace ba. Kenan dole ne akan wannan su sasanta juna, kowa ya yi nesa da zage-zage da la'anan Allah. Wannan bai da kyau, Allah ya hana. Kuma irin wannan abubuwan ya kamata ta zuba ma zuciyanta ruwa. Wani abu ma ko mijin ya mata, ta yi karanta addu'o'i kuma ta yi nemi istighfar da tsarin aljani, sai ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abubuwa da irin waɗannan abubuwa, ko mijin ya mata wani abu ko shi ma haka matan ta mishi, kar a yi irin waɗannan abubuwa. Zage-zagen nan bai da kyau, kuma ko la'ana, ka la'anci mutum ka ce Allah ya sa ya same ki kaza, ko ita ma ta ce Allah ya sa ya samu ka kaza, wannan duka babu, haramun ne. Yauwa, mai tambaya na biyu Ibrahim Abdu Butikar ya ce, yaya ne mutum ya halatta ya sayi moto wanda duwan yake gwanje da shi ko yake buga shi wantare? I ko a'a? In ya zamanto kayan nan da aka karɓa tabbat gwamnati ce sun daidaita abubuwa, sun ce kaza kaza, in lokaci kaza ya yi mutum bai je ba ya ɗauka, ko kayan ka ne an yi musadaran shi, an ƙwace su akan ba baka da gaskiya, ka yi kana gudu da kayan ne ko kana ɓuya ka kawo guduwan ya kama, tunda daula ce wannan, in dai akan haka ne gaskiya ya halatta, ba komi, kana iya ka saya. Amma duk da haka kaga mutane ɗan shubuha dan shakku da yawa suna nesa da irin waɗannan abubuwa. Kayan da duwan ya kama ko bank ya kama suna dan kar ya ɓata a alaƙa tsakanin mutane, sai ka gani mutane suna nesa da shi. Amma akwai lokacin da zai zama gaskiya halalin ne mutum ya saya, babu komi. Amma in ya zamanto kayan nan kawai an ƙwace shi ne da ƙarfi, ba bisa gaskiya ba, ba da shari'a ba, babu wani kaza da ya ce haye haka, kawai an ƙwace ne don zulmu, wannan bai dace ba mutum ya je ya saya kayan da aka ƙwace da ƙarfi ko kayan sata, in dai ka tabbata haka ne. Amma ba haka ba ne, babu komi. In dai ƙasa ce ta daidaita haka, ta ce tara'ib ne ake biya, ana biya tax ne akan wannan. In baka biya ba wannan kenan a ce za a yi musadarar shi, za a saida shi, za a buga shi wantare, wannan ya halatta ka saye. Tambaya na uku shine Muhammadu Mulimi ya ce, menene hukuncin baban da yake nema a saki ɗiyan shi da ƙarfi? To shi ya tambaya ne, ya ce ya samu matsala ne da matar shi, sai ya kirayi baban ya ce gashi gasa. Baban sai ya nemi ya ce ya sake ta, shi ko ya ce baya sake ta. Kuma aka tambayi matan, a ita ta ce gaskiya tana so ta zamna gidan mijin. Sai baban daga baya ya ce kawai ya ce ya sake ta, shi ko ya rantse bai sake ta ba, kuma ita ko ta ce bai sake ta ba. Kenan a nan baba ba hurumin shi ba ne ya saki ɗiyar shi ko akwai matsala. Kenan in mijin ya ce bai ya sake ko yarinya in tana so a sake ta, ba haka ba ne ake yi. Wurin alkali za a tafi ko wajen juji ko wajen wani malami babba. Shi baba ya ce gashi gashi, Ya shi an matsa mata kaza, ana zaluntanta, sai ta kawo mubarrirat, dalilai kan cewa gaskiya wannan mijin ba mijin kirki ba ne, ko akwai wani lahani da ita matan tana ɓoya, tana cutan kanta, bata so ta rabu da mijin duk da wahalan, koko mijin ba namiji ba ne, koko bai ya ci da ta, koko yana mata walakanci. Akan wannan baban hakkinta ne ya je, hakkin shi ne ya je ya nemi a sake ta gaskiya. Amma ba haka ba ne, babu komai, irin waɗannan abubuwa kawai ƙananan abubuwa ne, baba ba dole ba ne ya saki ɗiyar shi, ba hurumin shi ba ne, sai dai ya nemi wajen alƙali yanda muka wadi, ko wajen juji, ko wajen malami, in dai akwai mubarrirat, dalilai masu ƙarfi wanda zai sa a saki mace. Amma ba haka ba ne, mace abu biyu ne yake saki mace: ko mutumin namijin, ko shari'a ta sake shi in dai ya zamanto bai da hali na kirki. Kenan akan wannan ya ƙyale su gaskiya, in dai matan tana so ta zamna, in dai abubuwan da na zaman duniya matsala ne wanda bai kai bai kawo ba, a musu addu'a kawai su zamna, baban nan ya fita harkansu gaskiya. Shari'ar Musulunci tana so ne a yi musalaha, a yi zaman aure, kuma babu abin da Allah bai ya so ya ci halalin ne kaman saki mace. Yana cewa abghadul halalu inda Allah at-talaq, ya ce babu abu ne halattacce wanda yake ma Allah fushi kaman saki mace. Kenan akan wannan a ba ma baban nan nasiha gaskiya, ya sa ma auren nasu albarka kawai su zamna. Yawwa, kuma tambaya na huɗu, akwai Alhaji Ƙarami ya yi tambaya daga Kano, ya ce a mushi fatawa cikin dare sallolin da ya kamata a yi da addu'o'in, kuma a musu addu'a kan Allah ya shirye su. Insha Allah za mu gaya muku kaɗan waɗansu addu'o'i da ya kamata yadda ake sallah duka cikin dare, kuma ba kai kaɗai ba, kowa ma ya dace gaskiya cikin satin nan in bai yi ba sau guda ƙiyamun laili ko sau uku, in bai iya yi kullum, kenan ya kamata ko kaɗan kin shi ya yi shi sau guda, duk ya tambayi bukatun shi na duniya da lahira, Allah zai biya mushi bukatun shi. Babu matsala akan wannan, insha Allah za mu gaya muku. Tunda yanda kai tambaya, wannan abu babban abu ne gaskiya, tunda tsakan dare sulusul akhir yanzilullahu subhanahu wa ta'ala ila sama'id dunya, kenan cikin da ƙarshen dare na uku aka ce Allah yana sabka da duniya. Kenan ba sabka irin wannan namu ba ne, sabka ne wanda ya dace da Allah, shine yake ca zai ba da duka mutum bukatun shi, zai biya mushi. Man yad'uni fa astajibu lahu, kenan wane ne zai nemi wani abu a wajena zan bashi jawabi, zan biya mishi bukatu. Yace kuma man yas'aluni fa atihi, ya ce kuma wane ne zai tambaye ni zan bashi. Man yastaghfirni fa aghfiru lahu, kuma wane ne zai nemi gafara zan gafarta mishi cikin dare. Allah yake ta haka. Kenan abu ne kar mu yi wasa da wannan abun, mu yawaita yin qiyamul laili. In ba mu samu ba cikin satin nan so uku ko so huɗu, insha Allah mu yi shi ko so guda, mutum duka bukatun shi, kuma mutum zai samu faraha mai kyau akan wannan. Kenan kar a yi nesa da wannan abubuwan. Kuma a sallolin da ake yi raka guda biyu ko huɗu har zuwa 13, in aka gama shi da shafa'i da wuturi har 13 yana kaiwa harkoki, kuma kowane raka biyu ake sallama. Kenan a nan tsakanin rakokin nan kana iya ka yi addu'o'i da yawa, ka yi yawaita yin istighfar, ka nemi tsare daga wajen Allah, tsarin shaitan da fitinar duniya. Kuma ga addu'o'i kaɗan wanda zan baka, tunda kowa yana iya ya yi shi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Kuma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Kenan da sauran addu'o'i, kuma rakoki guda guda biyu biyu ne zaka yi sallama, sai ka karanta abin da bayan alhamdu, duk ayoyin da ka iya ko suran da ka iya kana iya karanta. Kuma wani zama Kana iya ka yi addu'o'i ka roƙi, kuma na ƙarshe sai ka yi alkunut in kana da lokaci. Kenan waɗannan gaskiya Allah zai ba ku jawabin shi insha Allah yanda ya faɗi cikin dare. Ku tashi ku yawaita yin waɗannan abubuwa. Yawa mai tambaya na biyar, Girema Bulu daga Gure ne ya yi tambaya, ya ce sun yi sallah ne sai liman bai sallame ba, kawai ya fara addu'a ya wayoye su suna ce mai subhanallah subhanallah duka, ya ne hukunci wannan? Babu matsalan komi tunda mantuwa ne ba da gangam, amma da gangam ne gaskiya bai da sallah. Ku sai ku sallami sallan ku, sallan ku akwai shi. Amma muhimmance ne wannan kenan sai ku gaya mishi ya sallame, kuma ku sallame. In bai gane ba sai ku sallame kuma ku gaya mishi ko da baki ma ku ce kai ba kai ba sallama ba, sai ya sallame. In dai bai ta yi ba nesa hali bar gurin kuma ƙwarai, in ba haka ba ne gaskiya sallan shi zai sake, kuma da gangam ne sallan sake zai yi. Amma ku dan bai sallame ba in ya kiya, ku kuna iya ku sallame, babu komi, sallan ku karɓaɓɓe ne, ba abin da ya samu sallan ku. Kenan akan wannan in an ce mishi subhanallah subhanallah duka bai samu ya gane ba, ku sai ku sallame kuma ku gaya mishi shi ma ya sallame. Haka ne dokan sallah. To in akwai tambayoyi ku yi akan musulunci da sallah da alwala surtu da kuma wani su zakka, abubuwa dai da yawa na duniya, insha Allah muna shirye mu ba ku amsoshin nasu. Ku yawaita yin tambayoyi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.